Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jama'a, muna tuna shugaba Halifa ya taho. Bisa a ba abin ga Halifa yau. Ga Halifa ya taho da ya saba muna. Shi muna nasiha. Wanda abbani kuna jin gabaki ne insha Allah. Muna godiya.
Masha Allah.
Muna godiya.
Allah ya saka.
Bismillah asabe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da jama'a sai mu ce alhamdulillah. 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 To muna ƙara godiya ga Allah a madaukakin sarki da ya sake kawo mu a wanga lokaci, kuma ya sake ba mu iko mun ka kawo wagga ziyara ta barka da sallah yadda an ka saba a nan wagga zawiya mai albarka ta waɗannan manyan shehannai kuma manyan bayan Allah. Muna gode ma Allah akan haka nan. Kuma malam ya ce za a yi nasiha ko kuma alhali mu a daidai masaurarin nasiha daga bakin su. Amma dai kamar yadda an kai izini, ba wani dogon bayani za a yi ba, illa dai kamar yadda sanin kowa ne cewa nan Allah ya haɗa mu a cikin abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci, kuma waɗanda suke su ne arziki wanda yake babu arzikin da ya kai gare shi. Allah ya haɗa mu a cikin addinin musulunci gabaki ɗaya, kuma bancin haka nan kuma Allah ya sake haɗa mu a cikin ɗariƙar Tijjaniya, wadda take ita ce ɗariƙa mafificiya a cikin dukkanin ɗariƙu na bayan Allah gabaki ɗaya. Kuma cikin wannan ɗariƙar ta Tijjaniya kuma Allah ya kawo mu ya sake haɗa mu a cikin faila ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma cikin wannan failat kuma Allah ya kawo mu a wanga zamani da muke ciki na sirrin faila na Maulana Shehu Aliyu, kuma Allah ya haɗa mu a ciki. To waɗanga azzuka gabaki ɗaya, inda za a ce a zanna a bayyana irin abin da sun ka ƙunsa da kuma irin zaɓin da Allah ya yi muna har ya kawo mu a cikinsu, to da bayanin ba zai ƙare ba. Saboda mutum ya ga kanshi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ɗaya ya isa ya ta gode ma Allah har iyakar rayuwar shi. Saboda kamar yadda malamai sun kai bayani cewa Allah yana da annabawa 124,000, kuma cikin annabawan nan 124,000 akwai manzanni 313, kuma cikin manzannin nan 313 kuma Allah ya zaɓi ulul azmi guda biyar daga cikinsu. Kuma cikin ulul azmi ɗin nan guda biyar Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shi a shugabansu, kuma shi a shugaban kowa da kowa. Kuma ya kawo shi ya aje shi duk sai da waɗancan annabawan sun ka ƙara zuwa da manzanni da ulul azmi, sannan Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma duk Allah ya riƙe talittar mu, bai talitto mu ba, bai kawo mu a cikin rayuwar duniya ba, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sannan Allah ya kawo mu cikin al'ummar shi. To wannan dai ya isa, wannan zaɓi da Allah ya muna ya isa mu ta gode ma Allah akan shi, saboda mun samu fifiko wanda yake ba a taɓa samun irin shi ba, wanda har sauran annabawa suna gurin Allah ya sa da a ce su ma ya yi su cikin al'ummar manzon Allah, ko da ba annabawan ne ba. To ashe wanga ɗaya babban abin godiya ne. To haka kuma in an ka zo ga ɓangare na ɗariƙu, su ma ɗariƙu na waliyai, kamar yadda mai Shamsiyatul Ikhwani yaka cewa addu ɗariƙi auliya illahi ka addi dini anbiya illahi, adadin ɗariƙun waliyan Allah kamar adadin addinan annabawan Allah suke. Ashe su ma akwai adadin waɗannan yawan waliyan kamar adadin yawan annabawan nan. Su ma cikin su gabaki ɗai sai Allah ya samu Maulana Shehu Tijjani ya gada sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya zo da ɗariƙa ta ƙarshe, kuma ita an mafificiya. Kuma cikin haka na Allah ya ƙara zaɓin mu ya kawo mu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, a cikin al'ummar Shehu Tijjani. Ya ga zaɓi cikin zaɓi kenan. Kuma an ka zo ga faila ta Maulana Shehu Ibrahim, wadda Shehu Tijjani ya bishara da cewa za ta zo a bayan a cikin ɗariƙar shi, kuma Allah ya kawo mu mun ka samu wannan falala cikin faila. Kuma cikin haka nan kuma Allah ya kawo sirrin faila, shi ko wanda yake shi a ɗauke da sirrin halara ta ƙarshen zamani, ma'ana halara ta biyar kenan, wadda take ita kuma wannan halara ita ta ƙarshe, wadda daga gare ta to an shiga cikin tajalli na halara ta ƙarshe. Kamar yadda da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka shiga cikin tajalli na annabin ƙarshen zamani, zuwan Maulana Shehu Tijjani an ka shiga cikin ɗariƙa ta ƙarshen zamani.
Zuwan shi kuma Maulanmu Shehu Aliyu, an ka shiga cikin halara ta ƙarshen zamani. To wannan abu ne wanda yake muna cikin shi yanzu, amma saboda shi mutum ko da yaushe in yana cikin abu ba cika gano girman shi yayi ba, sai idan ya wuce na baya sai su yi ta ganin girman abun. Lokacin zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kahirai, akwai mutane da yawa waɗanda ga sunan suna ganin Manzo Allah amma sun ka ƙaryata shi, sun ka ƙi sallama mai, sun ka ƙi biya tai, saboda suna ganin shi sai ba su ɗauki abin wani abu ba. Haka nan abun yake zamanin waliyai. To ko wanga zamani da muke ciki na sirrin faila na halara ta biyar, jama'a da yawa sun sani, kuma wasu sun zanna da Shehu, wasu kuma suna da labarin halar Shehu, amma in ba waɗanda Allah ya ma arziki ba, ba kowa ya samu wannan sirrin ba. To kamar yadda ba a samun wani annabi bayan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuma za a samu wata ɗariƙa ba bayan ta Shehu Tijjani. To haka wagga halara da muke ciki ta ƙarshe, ma'ana halarar Ƙudusiyya ta Maulanmu Shehu Aliyu, ita ma ta kulle wannan ƙofa ta halarorin Allah gabaki ɗaya. Ba za a samu wata halara za ta sake bayyana ba bayan ta har illa ma sha Allah. Kuma waɗanga asraran guda uku, to su ne an na khatamiyya, waɗanda suke daga shi kenan kuma sun kammala daɗa sai kuma illa ma sha Allah. Khatamiyya ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine khatimul anbiya'i, sannan khatamiyya ta Shehu Tijjani shine khatimul awliya'i, sannan khatamiyya ta Shehu Aliyu shi ko shi a khatimul hadarati, shi ya kulle tajallin halarorin Allah gabaki ɗaya. To wanga babban sirri ne wanda Allah ya zaɓe mu kuma ya kawo mana shi kuma ya samu a cikin shi, ba don wata dubara tamu ba, ba don wani ƙoƙari namu ba. Shi yasa akwai wani babban shehi wanda an kai a garin Bidda, ana ce mishi Shehu Ahmadu Sufi. To lokacin da Shehu ya kai ziyara garin Bidda, ya sadu da Shehu. Kuma shi tun kafin ya sadu da Shehu, tun da Shehu ya aika mai da Auradul Mahsusa, da ya diba shi ya karanta, nan take tun bai sadu da Shehu bai sallama ma Shehu. To ran da Allah ya kai Shehu can garin Bidda, sun ka gaisa da Shehu, ya yi mamaki, ya ce ma Shehu shi, ya ce sha'anin Allah yana da ban mamaki. Ya ce yadda sha'anin Allah yake, kana biɗa Allah masallaci sai ka same shi bola. Ya ce saboda su yadda sun ka wahala a cikin ɗariƙa da faila, kuma yadda suka ganin kamar garin Sokoto ba a samu wasu, tunda Shehu Ibrahim ma radiyallahu anhu hana mai zuwa garin Sokoto an ka yi, sai suna ganin kamar ba a samu wani sirri cikin garin Sokoto. Ya ce kuma sai gashi Allah ya bayyana da wanga sirri a cikin garin Sokoto. Ya ce to saboda haka ya sallama ma Shehu, kuma hatta da duk jama'ar da ka kai mai ziyara daga garuruwa daban-daban, ya aika musu da sanarwa, ya ce a faɗa ma kowa ko wanda ya sake zuwa ziyara tai, kowa ya tai ziyarci Shehu Aliyu, saboda abin da aka biɗa kenan. Kuma kafin su rabu da Shehu, ya ce ma Shehu to ya san ba za su sake haɗuwa ba, amma dai Shehu ya lamunce mai. Shehu ya ce kuma ya lamunce mai komi da komi. To kaga irin wannan arziki bayan Allah suna gane shi. To shine irin waɗannan a misalan irin su Shehu Ahmadu Sufi, to su ma su malam suna daga cikin irin waɗannan manyan bayan Allah da sun ka sadu da Shehu, kuma Allah ya haska musu sun ka gano sirrin da Shehu yake ɗauke da shi, kuma sun ka sallama ma Shehu. Kuma saboda ko da ma an ce na Allah shi ya san na Allah. To saboda haka mu ma yanzu babu abin da ya kamata mu yi in ba mu ziyarce su kuma mu nemi a tabarruki daga gare su ba da kuma addu'o'insu ba. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu dukkanin asiraran shi na zamanin da muke ciki, na zahiri da kuma na baɗini, da albarkan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a madadin mu da kuma sauran muridan Shehu da annan cikin gari waɗanda Allah ya ba iko sun ka taho don a kawo muku wagga ziyara, to duk muna isar da wanga saƙo na barka da sallah da kuma godiyan mu gare ku. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara muku lafiya, kuma Allah ya maimaita mana da albarkan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Shi nan ga hannunka. Talata.
To, to.
Akwai to, wanda aka ji.
To, akan Allah.
Jama'a, kun ji abin da shehu ce ko? To zan ƙara muku wani fa'ida. Ko muridai na kusa da na nesa. Duk abin da mutum suka shi saboda Allah, shi shehu kai ishara gare shi. Duk abin da mutum shi kai to shi saboda Allah. Duk abin da mutum shi ke shi saboda Allah. Da niyya ta ƙwarai. Innamal a'malu binniyati. Kun ji abin da ya faɗi. A kula da haka nan. Mutum ya bi wannan ƙa'ida nan ke samun wata Tabarruki ga wato shehunni. Wa'annan ko to kula da haka nan. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Jama'a kun ji, kula fa. Ko da kin wakati muka zo.
Karo kallon. Allah ya ƙara Allah ya ƙara karo kallon.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wallahi to sai ai addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ya ‘yan uwa jama'a waɗanda sun ka taho tare da khalifa, wanda yake sun yi tattaki na wannan ziyara, Ubangiji Allah ya saka ma khalifa da alkhairi. Kuma wannan sirri da yake ɗauke da shi, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ƙara dafa masa, Allah shi ƙara tsaya masa, Ubangiji Allah shi ƙarfafe sa. Ya Allah Ubangiji, sauran tawagar da ake tare da ita duka, Ubangiji Allah ka ƙara ba mu sabati. Ubangiji Allah ka ƙara ba mu sabati. Malam yana godiya, su malam suna godiya da irin wannan tattaki da an ka yi, an ka kawo musu wannan ziyara, saboda ƙarin alaƙa ta yi ƙarfi, irin yadda su malam suka sadu da Shehu Aliyu Bunza ƙaddasallahu sirrahu. To wannan alaƙa ta ƙara ƙarfi, kuma Ubangiji Allah ya ja muna da kwanansu. Allah Ubangiji shi ƙara ma zuri'arsu albarka. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, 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 Allah shi ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah shi ja muna da kwanansu. Kuma khalifa, wannan tafiya da ake a kanta, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ƙarfafe ka. Ubangiji Allah shi ƙarfafe ka. Allah shi ƙara tsaya maka. Dukkan 'yan tawagan nan kowa, Allah, Allah ka cika masa muradinsa. Ya Allah ka cika mana muradanmu, Allah ka cika mana muradanmu. Wannan tafiya da khalifa ya yi bayani a kanta, Ubangiji Allah ka ƙara ba mu sabati. Ya Allah subhanahu, Allah ka ƙara ba mu sabati. Su malam suna godiya, su malam suna godiya. A madadin su malam da dukkanin waɗanda suke tare da su suna godiya. Allah Ubangiji shi saka ma khalifa da alkhairi da sauran tawagarsa. Allah shi saka da alkhairi, Allah shi saka da alkhairi. Falakal hamdu ala ma ja'altana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa huwa afdalu bani Adama alaihi salam. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك برسولك وإيمانه وذوقه فيك ومشهده فيك ومقامه وسبقيته إليك وعظمة أمره بك وشغله بك ومحبته فيك وطاعته لك وقربه منك أن تصلي وتسلم عليه وعلى آله، وأن تؤتينا فوق المنية وفوق البغية في الدين والدارين، وانظرنا بعين اللطف والتعاطف وإفاضة الفضل منك، وامطر علينا يا الله يا رحمن سحائب الأرزاق من كل نوع من الأموال بسهولة وتيسير بمنك وفضلك، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To jama'a, assalamu alaikum. Na'am, to a shehu ya ce a ɗan yi bayani kaɗan akan abin da ka sa mutum ya buƙaci tajdidi a cikin ɗariƙar Tijjaniya. To a taƙaice dai, shi tajdidi a cikin ɗariƙar Tijjaniya kashi biyu ne. Akwai tajdidi wanda aka yi na tabarruki, akwai kuma tajdidi na wajibi. To shi tajdidi na tabarruki ana yin shi ne idan mutum ya haɗu da wani shehi wanda yana zaton cewa inda ya anso ɗariƙan nan, to wanga shehin da ya haɗu da shi kila ya yi wancan fatahi a cikin ɗariƙa, ko kuma ya yi shi salsala mai ƙarfi ko izini mai ƙarfi. To sai ya biɗi shi ma ya ƙara mai izini bisa ga nashi izinin da yake akan shi don ya ƙara samun ƙarfi a cikin tahiya. To shi wannan shi aka ce masa tajdidi na tabarruki ne wannan. Da akwai kuma tajdidi na wajibi. To shi ko tajdidi na wajibi shine idan mutum ya saba ɗaya daga cikin sharuɗɗan ɗariƙar Tijjaniya. Kafin mutum ya anshi ɗariƙa, ana faɗa mai cewa in ya anshe ta zai yi alƙawari cewa idan ya shiga ba zai hita ba, in ya fara ba zai bari ba kenan. Sannan na biyu, ba zai haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa ba. Duk sauran ɗariƙu suna ƙarƙashinta, saboda haka in yana cikinta to ta isa mai ga sauran ɗariƙu gaba ɗaya.
Sannan na uku, ba zai ziyarci wasu waliyai da niyyar ziyara ta madadi ko biɗa albarka ba. To shi kuma a nan ne wata ran irin wanga sharaɗin ne wasu rashin fahimta tana sa sai a kasa fahimtar ma'ana abun. Ba wannan ziyarar da aka cewa ba za a yi ta neman madadi ko albarka ba, ba wai dan ba a son sauran waliyai ba, kuma ba dan ba a yarda da su ba. Sharaɗi ne ma cikin ɗariƙa cewa duk ɗan ɗariƙa sai ya yarda da duk waliyan Allah gabaki ɗaya, kuma sai ya so su gaba ɗaya. Amma kamar yadda ya kasance kowane musulmi wajibi ne ya yarda da dukkanin annabawa kuma ya so dukkanin annabawa. Amma wajen aiki ba zai yi aiki da wani abu na shari'a su ko na ibada su ba, sai dai ya tsaya ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan shi ma ɗariƙar Tijjaniya mutum zai yarda da duk waliyai kuma ya so su, amma wancan biɗan madadi, ma'ana abin da an madadi shine mutum ya anshi wani abu ga wani waliyi da niyyar ya samu wani taraki a cikin Allah. To shi ko sila Shehu Tijjani zuwa ga manzon Allah, babu wani waliyi wanda adda kusanci da manzon Allah kamar Shehu Tijjani. To duk sanda ka gwabce ma hanya ta ka koma ma wani waliyi don ka sadu, don ka kai ga wani abu ga Allah ko manzon Allah, to ka dawo baya. To don gudun kan mutum ya dawo baya sai an ka hana. Da kuma neman tabarruki, shi kuma tabarruki ana neman tabarruki musamman ga waɗanda sun karasu, saboda shi tahiya zuwa ga Allah ana samun ta ne ta hanyar waliyi wanda an raye. Duk waliyin da ya rasu to ba a cewa a riƙa shi a samu a sadu da Allah, sai dai a ziyarce shi a samu albarka ta. To irin wannan ziyara ita ma ta neman albarka, saboda kowane irin abu, kowane irin sirri da waliyai ka samu, to Shehu Tijjani shi abbarzahu, kamar yadda mai Yaqutul Farida ka cewa huwal barzakhul a'la wa usul wasa'il wa yanbu'u rahmatin wa bahrul haqiqati. Shehu Tijjani shi abun nan asali na farko ga baki ɗaya ga dukkanin waliyan Allah, kuma shi abbarzahu ma'ana shi ashamaki tsakanin duk waliyai zuwa ga manzon Allah. Ba wai dole sai waliyan sun sani ba, su waliyan koda ba su sani ba, to su Shehu Tijjani shi ashamakin su. Kamar yanzu wanga zamani da Allah ya kawo muna iya fahimta haka nan, ya abun ka kasancewa haka nan. Yanzu wanga zamani da Allah ya kawo mu misali da muna aiki da wayoyi da muka kira, to yanzu in mutum ya ɗauki waya zai bugawa ya yi magana da wani, to sadda ya buga sai in ta kai ga wancan da ya kira sai ya ɗauka, sai su kama magana su biyu, sai ya aza babu wanda ya sani daga shi sai wanga da suka magana. Alhali sai wayan nan ba ta sauka ga wanda ya kaso ya magana shi, sai ta kuma ga kamfanin nan wanda adda shi kamfanin wayar, sai ta kai gare su sannan ta koma ga wancan. Saboda haka in ma har suna son su yi rikodin ɗin magana sai su aje ta, kai baka sani ba. To kaga kai yanzu ka san akwai wani shamaki tsakaninka da wanda kake magana da shi, baka sani ba, amma ashe akwai shi. To haka nan Shehu Tijjani yake matsayin shamaki tsakanin shi da duk sauran waliyai tsakanin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da sun sani ko ba su sani ba, to shi ashamaki sai duk madadin su sai ya biyo ta hanya ta sannan ya sauka gare su, saboda shi a shugaban waliyai. To shi yasa an ka ce wanda shi ko a ƙarƙashin Shehu Tijjani to ba zai yi ziyara ta neman tabarruki ba, saboda duk abin da zai samu ga wannan waliyin da yaka gani, to shi ma wannan waliyin ta hannun Shehu Tijjani zai samu. To saboda haka kai da ka samu, me aka ce, kai da ka samu asali, kaga ashe ba sai ka koma gare shi ba. Amma ba wai don ba a girmama su ba, kuma ba don ba a san darajar su ba. To sannan na ƙarshe shine ba a shan taba. Ba a shan taba, wannan sharadi ne cikin ɗariƙar Tijjaniya. Duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya to wajibi ne in har yana shan taba sai ya bari, in kuma bai shan taba to ba zai sake shan taba ba. Ita kuma ana bayani cewa duk wani aiki na zunubi da mutum ka aikatawa, in yana aikata shi to in ya zo ci yana son ɗariƙa ba a hana mai. Taban nan dai abba a basuwa, abba a yadda da ita. To shi kuma saboda wasu asirarai waɗanda Shehu Tijjani, kamar yadda Malam Shehu Aliyu ka bayani cewa saboda ita taba gabaki ɗaya mafi yawan malamai ba su ɗauki cewa haramun ce ba. To shi ko Shehu Tijjani a bisa ga nashi tashi fatawa ya ce haramun ce. To kuma mutum musulmi an san hukuncin musulmi ya aikata haramun kuma bai yadda haramun na ba. Kaga wanda ya halatta haram kaga yana kai shi zuwa ga ridda. To don gudun kada 'yan ɗariƙar Tijjaniya su haɗa cikin wannan haɗari, balantana ma ba ma Shehu Tijjani ɗaya ba, har sauran waliyai sun haramta taba. Ko Shehu Abdullahi ai ya yi kasida akan taba ko wanda ya kace tanaza'at ashakhuna an taba wa ba'duhum qad hakamu bil man'i wa ba'duhum rawa al jawazi wa lam tasih riwayatul jawazi. To kaga shi ma Shehu Abdullahi ya ce lalle waɗanda sun kawaito cewa taba ta halatta su bata inganta ba. Saboda haka dai haramun ce ga duk waliyai ba ma Shehu Tijjani ɗaya ba. To amma Saboda gudun haɗarin haɗawa cikin aikata haramun kuma bisa ga an mai da shi halal, Shehu Tijjani haramta. To kuma akwai wata kissa da aka kawo a nan, wadda zamanin Shehu Tijjani, lokacin da yana zama a ƙasar Misira, ya zanna wajen wani babban wali da aka ce ma Mahmudul Kurdi. To shi babban shehin ɗariƙar Halwatiya. To lokacin Shehu Tijjani da yana zama wurin shi, har ɗariƙar ta Halwatiya Shehu Tijjani ya yi kafin Allah ya bashi Tijjaniya. To lokacin in an ka zo ma Shehu Tijjani da fatawa, shi Shehu Mahmudul Kurdi da fatawa, idan ta rikice mai, to sai ya tambayi Shehu Tijjani. To Shehu Tijjani sai ya bada ansa. To shine an ka ce wani lokaci sai wani ya zo ya tambaye shi Shehu Mahmudul Kurdi, suna zanne ana karatu, sai ya ce mai mi a hukuncin taba ga musulunci, kuma mi a hukuncin Nescafe? To waɗanga tambayoyi guda biyu ya yi mai, sai Shehu Mahmudul Kurdi ya tambaye Shehu Tijjani. Sai Shehu Tijjani ya ce to shi ya yi mahalkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zanne tare da sahabban shi. Ana nan sai wani bawan Allah ya zo yana shan Nescafe. Su kahawa suka ce mai da Larabci ko? Eh. To yana sha ne, da ya zo yana sha ne kuma manzon Allah bai ce mai komi ba, kuma ya zo ya zanna cikin sahabban manzon Allah. Ya ce ana nan sai wani ya zo yana shan taba. Yana tunkaro manzon Allah, tun bai kawo manzon Allah ya yi mai faɗa, ya kore shi, ya ce maza ya tashi, kan ma ya ƙarabo kusa gare su. To sai Shehu Tijjani ya ce to saboda haka taban nan haramun ta, shi kuma wannan Nescafe ɗin nan halal na. To kaga tun daga nan, tun ma kahin ɗariƙar Tijjaniya ta bayyana, Shehu Tijjani ba da wagga fatawar. To shi yasa to waɗanga sharuɗa guda huɗu na ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda ya saba guda daga cikin su, to ya bi ɗariƙa. Sai in an mai tajdidi sannan sai ya dawo cikin ɗariƙar Tijjaniya kuma. Ma'ana ta'alluki ne da Shehu Tijjani ya yanke. To wanga wajibi ne. To shi wanga wanda ya faɗa cikin irin wanga kuskuren, to tajdidi ne na wajibi ne zai yi in dai har yana so ya dawo cikin ɗariƙar Tijjaniya. Amma bancin shi akwai saura, kamar mutum ya bar lazimi ko ya bar wazifa na misali, ko a ce mutum ya bar zuwa jam'in wazifa da gangan. To shi ma wannan wanda ya bar jam'in wazifa da gangan kwana 3, shi ma sai an mai tajdidi, ya bar ɗariƙar Tijjaniya. Ko kuma mutum ya bar lazimi, ya ƙi yin lazimi, shi ma duk waɗannan suna sa mutum sai an mai tajdidi. Lalle to su ne wa'anga an na wajibi insha Allah.
Masha Allah.
Allah ya taimaka.
Jama'a kun ji ko?
Masha Allah.
Kun ji abin ka ce? To a riƙe.
Masha Allah.
A riƙe hattara.
Masha Allah.
Muna godiya.
To Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To masha Allah.